Masha Allah. Mun ƙara karatun Sunan Nasa'i jiya a phase 3. Muna dawowa gida sai ke waya. Ku kira mana malam, mun neme shi a wai ba mu same shi ba. Suka kama waya aka ce ai malam Dr. Ahmad a mai transfer daga Arewa Surgery, sun kawo shi AKTH jiya bayan ƙarfe 8 ko 9. Kusan gaban ga ta zama ba. Sai na garzaya asibiti tana je na ga malam. La'alla ganin ƙarshe ne. La'alla ba ka da wannan ilimin, sai abin da mai duka ya hukunta daga baya. Gashi mun gani ko. Suka ce an kai shi ne ICU, ɓangaren la haula wala quwwata illa billah. Haka za ka fasara intensive care unit. Laraba suna cewa wahdatul inaya al-murakkaza, wahdatul inaya al-murakkaza, wato tsukin sa ido ba na wasa ba. A wani ɗan waye yake ce malam yawanci wannan mutum in ya je wannan wurin sai da hali kawai. Muka ce ba lallai ba ne, ba lallai ba ne, ka ya shiga ka fito. Abin da yake hannun Allah yake, baka da wani hukunci, baka da ta cewa, ka sallama ma Allah kawai. Saboda malam suka sa shi a wani ɗaki na daban. Farko dai sun ce ba a shiga, kuma gaskiya ne ba a shiga, da haka na tsaya. To sai ga tawagar likitoci ƙwararru bisa jagorancin ɗan uwa mai girma, shi shugaban asibiti sai MD. Saboda haka sai muka shiga tare, muka sa rigunan da ake sawa na ba riga ba ce adiya, takalmi kai ma ka sai na daban ne. Ga bayan Allah na akwanci tare da ba mutane da yawa, kowa da wannan me ake ce da shi, abin da ake sa iska nan ta oxygen, numfashin ne gashi nan. Muka shiga, na kalli malam a zuciya na ce Allahu akbar, ga ilimi a kwance, ga sani a kwance. To amma lokaci ya zo, ba abin da za ka iya yi sai la haula wala quwwata illa billah. Dole na sallama da malam, baya fahimtar kowa to a lokacin ba fahimta, bugun numfashin zai tsorata ka. In ce Allah kai ke hukuncin kanan, kai ke Allah. Allah kai ke ikonka, kai ke da rayuwar bawa cikin bayinka. A iya sanin mu alkhairi muka sani game da shi. Wallahi alazim, tun 1991 ga dawa daga Madina, shekara 30 da abu, ka san shi da wani kasuwanci ne misali, ko wata harka daban. In akwai kasuwancin, kasuwancin ilmantar da saƙon Allah ne a jami'a da kuma bayan ya ritaya. A jami'an ma yana yi littattafan nan duk an karantar da su. An zo gabar karanta Muwatta na Imamuna Malik, mutuwa ta zo ta shi lokacin kayi. Kai jama'a, mutum abin tausayi ne. Na kalli kaina sai in makaina kuka, in tausaya makaina. Ce yabna Uthman, miskini dan miskinai, me ka shirya saboda wannan lokacin? Kowa ya ta kanshi, kowa ya shiga ya kuka kan zunubansa, kowa ya gyara abin da ya san yayi. Yadda malam ya tafi, zan tafi, za ka tafi, za ki tafi, za mu tafi, za ku tafi, duk za su tafi. Mai duka ne hukunta haka muka fita muka bar asibiti. Baka da abin, in kana da rai 100 ba za ka iya kawo magani ba. Waltaffati saqu bisaq ila rabbika yawma idhin almasaq. Yace falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Yo in ba ku buƙatar kawo gawan ku, ku riƙe ta auren ku mana. La ilaha illallah, astaghfirullah.